حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi a 5 ga watan Safar a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ke kuma shine 8 ga watan 12 a shekara ta 2013. Darasinmu na Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya kamar da aka saba shi a irin wannan wuni, a makon da ya gabata mun tsaya a bayani mai tsawo da Malam Ibn Taymiyya ya mana akan halin masu wannan aƙida ta Rafidanci a cikin raddin da yake wa Ibn al-Mutahhar al-Hilli na maganar ismatul a'imma. To bayan ya gama wannan maganar, yau za mu tashi akan maganar da Ibn Taymiyya ya hakikatan na farko akan abin da shafi ismatul a'imma din. A'imma ana nufin na aqidar Shi'a Ithna Ashariya. Yace thumma inna hadha, nan ne za mu tashi, haka ne? Mutane da yawa suna magana akan littafi, ana buƙatar sa sosai, shi wannan Muktasar Minhajis Sunna. Duk da dai inda muka samu din za mu yi ƙoƙari dai mu sake bincika, Allah sa za an samu to sai a sake zuwa da shi, da Allah sa ana samun sa da sauƙi a kasuwanni da ya fi sauƙi. To yana cewa thumma inna hadha idda'a ismatal a'immati. Sannan sai shi ga wannan mutumi, wato Ibn al-Mutahhar al-Hilli, ya yi da'awar ismatal a'imma, wato cewa a'imma na Shi'a guda 12 nan cewa tsararru ne daga zunubi, ma'asumai ne. Ya ce da'awan wata da'awa ce wadda lam yuqim alaiha hujjatan, bai tsaye da wata hujja a kanta ba, ma'ana babu wata hujja da ya kafa wa mutane akan cewa a imma ɗin nan ma'asumai ne, sai da'awar da take ba ta da kuma dalili. Mece ce? Ce illa ma taqaddama, sai abin da ya gabata ya faɗa a baya, min anna Allah, cewa Allah subhanahu wa ta'ala lam yukhlil alama, ai ba zai bar ko bai bar wato duniya min a'immatin ma'asumin, daga wato shugabannin tsararru katangaggu wanda ba sa zunubi ba. Ma'ana Allah bai bar duniyan nan ta zama haka babu shugabanni tsararru ba ma'asumai. Lima fi zalika min al-maslahati wal lutf, saboda abin da ke cikin haka, ma'ana samar da imaman nan akwai maslaha a cikinsa kuma tausasawa ce daga Allah. Wannan abu in ba ku manta ba dai mun sha magana a kansa. Dalilin wannan aƙida ta Shi'a akan maganar cewa a imma ma'asumai ne ba wai dalili ne da aka same shi asalinsa daga Alƙur'ani, kai har zancen a imma ɗin su kansu, ita kanta maganar imamiyar duka fikira ce da hankali aka kafa, sannan aka yi ƙoƙari a samu wani abu da ake tsammanin zai amfani abin, zai taimaka masa, zai ƙarfafe shi, ko a Ƙur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kullum ina nanata mana wannan. Wannan shine bambanci tsakanin aƙidun sunna da na bid'a. Duk mabiyin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata aƙida sai abin da ya samu a nassi. Nassin abin da ya karanta a nassin ya fahimce shi a zahirin Qur'ani, zahirin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce aƙidarsa. Domin ma'anar aƙida shine abin da zaka kudirce a zuciya. To ga labarin Allah, Allah ya ce kaza, ga labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ina kai ina kwakwalo naka labarin ko taka aƙida. Zaka asali shine abin da Allah ya faɗi a Qur'ani, shine abin da wajibi mu gaskata shi, a nan aƙida take. Amma duk wata hanya ta bid'a, nan ban cire kowace ba, duk wata bid'a, sawa'un Shi'a ce, Shi'ar da kashe-kashenta, sufaye ne, sauran bidi'o'i ne na aƙida, Kamar da na sha gaya mana dama, ƙungiyoyin musulunci ana kasa su kashi uku. Akwai bida waɗanda ko a ce firak kai firƙoƙi siyasiya, akwai firak aqdiyya, akwai kuma firak sulukiyya. Firak siyasiya ɗinnan su ne waɗannan da muke magana a kansu, Shi'a da Khawarijawa. Asalin abin da sa suka ɓantare daga al'ummar musulmi harka ce ta siyasa, shi yasa ake ce musu firak siyasiya. Akwai firak aqdiyya, firƙoƙi na aqida, irin su Jahamiyya, Mu'tazila, Asha'ira, Kullabiyya, Maturidiyya da makamantan irin waɗannan. Duk su kuma harkar su wata matsala ce ta aƙida da aka samu ta hanyar falsafofi da suka shigo mutane akan hanyar ilmul kalam, harkar siffofin Allah Maɗaukaki, imani da ƙaddara da makamancin waɗannan abubuwa. Akwai kuma firak da ake ce masulukiyya, duk dai wannan mun yi magana a kansa ko a darasin Alfurqan ne. A firak sulukiya su kuma su ne ƙungiyoyi da sababin ɓantare wasu daga hanyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce hanyar da suka shiga ta zuwa ga Allah, ta tsarkake zuciya. Wannan su ne ɗariƙun sufaye. Galibi waɗannan ƙungiyoyi akan haka suke. To waɗannan na musamman Shi'a, aƙidun nan nasu ba wai saboda an karanta ne a ƙur'anin aka same su aka fahimci ƙur'anin haka yake nufi ba. A'a, sun riga sun kafa ƙa'idarsu da dokokinsu, amma sai suka karanta wasu ayoyi da wasu hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tsammanin za su karfafe wannan aƙidar tasu. Da fatan mun gane wannan. To sai ke cewa yau mun yi magana kuma a baya har yanzu akan cewa asalin waɗannan ƙungiyoyi ko wannan aƙida ta maganar imamanci ko isma an gina ta ne akan wannan mas'ala guda biyu, cewa akwai maslaha a samu imami, kuma sannan tausasawa ce daga Allah a samu imami, imamin da zai zama jagora ga mutane wajen gudanar da rayuwarsu ta duniya da ta addini. Suka ce kuma Allah Maɗaukaki ya bar mutane babu wannan imamin to ba daidai ba ne. Don haka dole ne ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nassi akan wannan imamin, kuma imamin nan in dai ana so a ci nasara to dole ya zama ma'asumi ne, baya zunubi. Wannan abun galiban in na kawo shi nakan so mu ƙarrara shi daga maganganun su mutanen yadda suke faɗi, ba tuhumar su muke, ba ƙarya muke musu ba. Bai kamata mai musu ƙarya akan abin da muke magana na aƙidar su ba. Sun yi magana a littafansu kuma sun ƙarrara waɗannan abubuwa, duk da sun yi istidlali da wasu abubuwa na ayoyi, to amma asalin shi aka fara kawowa sannan ake ganin ƙur'anin zai taimaka masa. A yanzu ga wannan littafin Kamaluddin na wanda dai muka saba jinsa, Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein ibn Babawayhi al-Qummi, yana da littafi sunansa Kamaluddin wa Tamam an-Ni'ma. A cikin wannan littafi a shafi na, ko in ce a wannan bugu dai na Maktabatul Adab Sharqiyya a Lubnan, suna da wurin gashi nan dai tauzi'i a Maktabatul Adab Sharqiyya a Iraki, a Najaf al-Ashraf gashi nan, da kuma dai Lubnan, a nan suka buga wannan bugu na at-tab'atul ula, bugu na farko a wannan mataba'ar tasu, kamar da dai suka ambace shi a wannan wuri. Sunansa Kamaluddin wa Tamamun Ni'ima. A shafinsa na 16 ko daga 15 zuwa 16 ya kawo wujubu ismatil a'imma, wajibi ne imamai su zama ma'asumai, ma'ana tilas ne ya zama imami ma'asumi ne. Ba mu buƙatar yanzu tsayawa fassara me ake nufi da ma'asumi, kowa ya fahimta. Yawwa, to wajibi ne imami ya zama ma'asumi. Sai ya ce wali qaulihi, saboda faɗin Allah Maɗaukaki. To ne ya fara kawowa ayar, duk da cewa ita ayar ba ita ce ta nuna abin da yake faɗi ba, ya kawo ta ne saboda ita yake so ya yi amfani da ita ma, amma asalin abin da yake so ya kafa daga zancensa ne ko zancen mazhabarsa, sannan zai kawo ayar yake so ta yi masa wannan aikin. Mun karanta wannan aya a makon da ya gabata ko mako biyu, faɗin Allah Maɗaukaki, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To sai ke cewa al'aya har zuwa ƙarshen aya, ma'ana ce wa huwa annahu azza wa jalla la yastakhlifu illa man lahu naqa'us sarirati. Allah baya sa khalifa a bayan ƙasa sai wanda yake yana da tsarkin zuciya, zuciyarsa gare take, baya sabo. Shi abin da yake so ya faɗa kenan, tare da cewa kun ga wannan ayar ba haka take faɗa ba. Allah maɗauki cewa yi wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me ya faru bayan nan? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a ko wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Mala'iku ake giyawa, Allah ne ce ni zan sa khalifa a bayan ƙasa. Khalifan nan bai ce ya sifarsa take ba. Su sai suka fahimta, mala'iku sai suka ce masa ya Allah, ka sa wanda zai barna a bayan ƙasa ya zub da jini kaza da kaza. Sai ce ni na san abin da ba ku sani ba. Kaga wannan ayar me take nunawa? Ashe khalifan da za a sa mai zub da jini ne, mai sako ne. Kun gane wannan? Yau don haka ba za ta yi hidimar da ake so a nan ba, cewa shi ya fahimci a cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ne cewa ba zai sanya a bayan ƙasa khalifa ba sai wanda yake yana da naqa'us sarira. Me naqa'us sarira? An ce naqa daga abin da yake naqi shine tsarkakakke, mutum mai tsarkin zuciya. A dunkule abin da ake nufi kenan. Dan me sai liyab'uda anil khiyana, don ya nisanci yaudara. Li'annahu, domin kuwa law ikhtara man la naqa'a lahu fi sarira kana qad khana khalqahu. Domin kuwa inda ya zaɓi wanda yake zuciyarsa ba ta da tsarki, to kamar ya yaudari, ya ci amanar halittarsa. Kun ga da suke kawo abu, sai a ce Allah ko baya cin amana, don haka ashe dole wanda za a zaɓa ya zama ma'asumi. Ba sani ko kun fahimce da a hankalce da wannan tunanin yake. Ba wai dan Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani ba, a so ake a ce maka ai tun da dai aikin da wannan mutumin zai yi wanda za a sa a matsayin khalifa zai shiryar da mutane, zai isar da saƙo, to idan ya zama yana yaudara, ashe kenan Allah ya yadda ya zaɓi mayaudari. To Allah ko ai kaga ba zai zaɓi mayaudari ba. In yi haka ya yaudari al'ummarsa, ya ci amanar al'ummarsa. Allah ko ba zai ci amanar al'umma ba. Ashe kenan duk wanda ya zaɓa aka ce masa imami, to lalle menene shi? Mai tsarkin zuciya ne, ma'asumi ne, ba zai saɓo ba. Kuna tare da ni cewa wannan aya dai ba ta yi wannan aikin ba a nan? Yau to sai ke cewa li'annahu law anna dallalan, da za a samu wani mai shiryar da mutum zuwa ga hanya, ya sa shi a hanya, qaddama hammalan kha'inan, ya kawo maka wato wani ɗan dako, ɗan dakon kuma wato mai yaudara ne, ila tajirin, ya kawo shi zuwa ga wani attajiri mai shago, ya ce da Allah ɗan samu min ɗan dako mana. Sai je bincika ya kawo masa ɗan dako, amma ɗan dakon nan mayaudari ne wanda baya riƙe amana. Fahamala lahu hamlan, sai ya ɗaukan masa kaya, fa khana fihi, sai yaudara a cikin wannan ɗaukar kayan da ya yi. Sai ce kana dallalu kha'inan, ya zama cewa wannan wanda yake ya nuni aka wanda ya zaɓo wannan a ɗan dakon ya zama me? Ya zama mayaudari, domin bai riƙe amana ba, an ba shi amana ya ci. Wannan ai hankalci haka ne ko? Sai ce to fa kaifa tajuzul khiyanatu ala Allah, yaya ko Allah zai yi khiyana? Ka duk wannan zancen in hankali kawai zaka bi sai ka ci ka ko haka ne. Yaya Allah zai khiyana? Dama ai ba a ce Allah ya yi khiyana ba. Kasancewar ba a ba da imami dai in imami irin wannan ne na Shi'a bai zama ma'asumi ba, ba khiyanar kowa. Domin su abin da suke bari da in ƙarasa kada mana azarbaɓi zan wannan bayani. A sai ce fa kaifa tajuzul khiyanatu ala Allah wa huwa yaqulu, ya Allah zai yaudari mutane bayan ko alhali yana cewa wa qawluhu alhaq, maganarsa ko gaskiya ce, wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, lalle Allah baya shiryar da makircin wato mayaudara. Suratu Yusuf. Wa addaba Muhammadan sallallahu alaihi wasallama bi qawli, kuma ya ladabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake ce masa wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zama mai husuma a madadin mayaudara, kana kare su. Sai ce fa kaifa wa anna, yaya ku zai yiwu, ta yaya za a ce ya juzu wai ya halatta an ya atiya ma yanha anhu, shi a ce ya zo ya aikata abin da yake hanawa. Allah ya hana khiyana, ya hana zalunci, ya hana yaudara.
Dan me ko za a samu Allah yayi yaudara? Kuna fahimta? Wa qad abbara ko wa qad ayyara al-yahuda bi simatin nifaq. Gashi ko Allah ya aibanta Yahudawa da siffar munafinci, cewa suna da alamar munafinci, da yake wa qala, yana cewa: ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Yanzu ku kwa riƙa umartan mutane da aikin alheri da addinin kirki, amma ku ku manta kawunan ku, wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafi, afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne, ba ku hankalta? Duk wannan magana haka ne. Allah maɗaukaki ya aibanta Yahudawa akan umarni da abu da saba wannan umarni, hani akan abu da kuma aikata wannan abu. Wannan gaskiya ne. To amma a nan kun ga lafazin khiyana dai ba ta cikin abin da Allah maɗauki ya ambata a waccan aya. Kuma ba wanda zai ba wanda ba wanda dan mutum bai ce a imma ma'asumai ba ne, in mutum bai yarda da wannan ba, to babu wanda zai tuhume shi da cewa ya tuhumi Allah da yaudara. Ko in ba mu ce a imma ɗin nan ma'asumai ba ne, muka ce ba ma'asumai ba ne, babu a cikin maganar mu cewa ba ma'asumai ba ne abin da zai nuna mun nasabta yaudara ga Allah. Amma su ne suke son su suranta abin haka, sai su kawo wancan. Shi yasa kun ga wannan ya nuna mana abin da nake gaya muku, cewa asalin abin da ake kafa hujjojin a aƙidun akai, aƙidar ake fara kafawa, amma sai a karumo nan a karumo can daga cikin nasoshin Ƙur'ani don su yi wa aƙidar hidima. Da fatan kun fahimci wannan abin. To wannan abin da ya faɗa kenan. Sai kuma ya kawo wa fi qauli ta'ala wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya ci gaba da ya kawo waɗancan al'amura a wasu abubuwan da yake so ya faɗa, duk da ba su kai muhimmancin abin da za mu zo mu ji ba, da haka mu bar shi haka. Haka nan shi wancan da muka yi karanta makon da ya gabata, Abdullah Shubbar sunansa kenan, shi ma a cikin abin da ya kawo, shi na so dama karanta da ɗan faɗi, shi ya kawo dalilai na hankali akan cewa wajibai a imma su zama ma'asumai. Na gabatar da wannan saboda shi mutaqaddim ne, mun yi magana a kansa, shekara 381 ya rasu. Wannan kuma mutaakhir ne jiddan, yana cikin malaman Iraki da ba su daɗe ba. Yana cewa dalili akan wajibcin ismar anbiya'i a cikin wani littafi nasa mai suna Haqqul Yaqin, wanda muka duba shi makon da ya gabata a shafi na 122, juzu'i na farkonsa, yana cewa ga dalilai na hankali, ya kawo kimanin guda 11, duka dalilai ne na hankali akan cewa wajibi a imma su zama ma'asumai. Ba duka za mu ji ba, don wasu maimaitawa ne da kuma bata wa mutum lokaci sosai. Na farko yana cewa innahu law intafatil ismatu lam yahsul al-wuthuq bish-shara'i wal i'timadu alaiha. To nan na so in mana wancan bayani. Abin da yake faɗa shine wai in har aka ce a imma ba ma'asumai ba ne, sani ba ƙara fankan nan yana damun. Yace innahu law intafatil ismatu, yawwa, in aka ce a imma ba ma'asumai ba ne, lam yahsul al-wuthuq bish-shara'i, to ba za a samu amincewa da shari'o'in da suke zuwa da su ba. Ku riƙe wannan, zan zo in tambaye ku akai. Suna cewa me? In muka ce a imma ɗin nan ba ma'asumai ba ne, za su iya ƙarya, za su iya yaudara, za su iya kaza da kaza, to ba za a iya amincewa da shari'o'in da suke zuwa da su ba. To zan tambaye ku, a imma suna zuwa da shari'a ne? Wa yake zuwa da shari'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke zuwa da shari'a daga Allah. Shari'ar da ya zo da ita kuma ta cika ko bata cika ba? An gama ta. Don haka imami bi zai yi, shi ma mai bin manzon Allah ne. In bai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya saba wa Allah. Haka ba wai Allah ne yake magana da su yake ba su wasu shari'o'i ba, ballantana a ce dole sai sun zama ma'asumai, yadda idan sun tashi tabligi dole su yi tabligin abin da ke shine aka ba su. Wannan maganar ta annabawa ce. A maganar ismatul anbiya'i ne ake magana, ba ismatul a'imma ba. Ismatul a'imma ba ta cikin maganar a wato aqidar musulmi aslan, amma ismatul anbiya'i daidai ne, cewa annabawa ma'asumai ne, ba sa shigar da wani saƙo wanda baya cikin saƙon da Allah Maɗaukaki ya ba su, ba sa ƙarya, ba sa yaudara. Wannan tabbas haka yake. Mun gane wannan? Domin idan suna yaudara, to ba za mu gamsu da abin da suka kawo mana shine na Allah ɗin koko daga ƙashin kansu yake ba. To tunda Allah maɗauki ya kare su, ba sa yaudara, ba sa ƙarya, ba sa shigar da nasu, don ya tabbatar mana cewa duk abin da suka kawo mana To daga Allah yake, sawa'un a cikin Alƙur'ani ko kuma a wajen Alƙur'ani na daga maganganun misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake faɗi cewa ba za a dogara da maganar su ba, ba za a karɓi shari'ar tasu ba. Fa innal muballigha idza jawwazna alaihi alkadhib, domin ko shi mai isar da saƙo, idan har muka halatta masa ya isar da saƙon nan ya ƙarya, wasa'irul ma'asi, da kuma sauran wato saƙo, to jaza an yakdhiba amdan aw nisyanan, to ya halatta gare shi kenan ya ƙarya wato da gangan ko da mantuwa. Wannan duka dangane da annabawa haka ne. Shi ma ya kawo dama a cikin al'adilla ala ismatul anbiya. To amma su a cikin anbiya in suna idafarwa, suna shigar da al'a'imma. Shi yasa nake so in wannan magana. Yawwa, kada wani ya ce ai dama wannan zancen sun yi shi ne akan maganar anbiya, amma su suna faɗar cewa da annabawan da a'imma wajibi dukkan su su zama ma'asumai. Annabawa su ne masu iblagi daga Allah, banda waɗancan. Na biyu sai innahu in fa'ala al-ma'siyata, in ya aikata sabo, fa imma an yajiba alaina ittiba'uhu, to ko dai ya zama wajibi mu bi shi akai fiha a wannan saban, fa yakunu qad wajaba alaina fi'lu ma wajaba tarkuhu, sai ya zama kenan an wajabta mana aikata abin da wajibi ne mu bar shi. Sai yake cewa wannan kuma shine wajtama ad-diddani, kun ga an samu kishiyoyi guda biyu sun haɗu lokaci guda, wannan ko ba daidai ba ne. Sai ce wa illam yajib in tafat fa'idatul bi'tha, in ko ba wajibi ba ne mu bi, to fa'idar a aiko mana shi din babu ita. Wannan dangane da annabawa haka ne, amma banda a'imma. Na uku ya ce innahu law jaza an ya'siya, da ya halatta ya sabo, la wajaba idha'uhu wat tabarri minhu, to da wajibi ne a cutar da shi, kowa ya barranta ya ce ba ruwansa da shi, li'annahu min babil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, domin wannan ababun al'amr bil ma'ruf ne wan nahyi anil munkar. Lakin Allah ta'ala nassa ala tahrimi idha'in nabi, amma Allah madauki ya haramta mana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Wannan gaskiya ne shi ma dangane da annabawa, musamman manzon mu sallallahu alaihi wasallam, a bai halatta a cutar da shi ba. Da yana ƙarya ko da yana abin da ba daidai ba, to da ya cancanci tsinuwa da zagi. Kaga kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashe baya waɗannan al'amura, tunda Allah maɗaukaki ya gaya mana cewa haramun ne a cutar da shi, duk da cewa wannan duka ba zahiri ba ne ga waɗannan abubuwan. Na huɗu ya ce innahu yalzamu bi isyanihi suqutu mahallihi wa rutbatihi inda al-awam, in har zai aikata sabo to zai zama matsayinsa da darajarsa za ta faɗi a idan mutane, fala yanqaduna ila ta'atihi, to kaga ba za su jawo zuwa ga da'a gare shi ba, fatantafi fa'idatul bi'tha, sai ya zama cewa fa'idar aiko shi duk babu. To haka ya ci gaba da bayyana waɗannan, amma duk shi yana nufin wannan magana da annabawa da a'imma sun shiga, domin a wurinsu a'imma ɗin nan menene su? Imtidadi ne, ci gaba ne na annabci, babu bambanci tsakaninsu da annabawa. Duk abin da aka ce wajibi ga annabi to wajibi ga imami. To amma babu dalili na ƙur'ani daga Allah Maɗaukaki ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan shigar da a'imma ɗin a ba su sifar annabawa. Wannan ƙirƙiran su ne su suka kawo waɗannan abubuwa. Wannan a dunkule kenan. Don haka abin da nake so in nanata mana a nan shine su agun waɗannan mutane a isar da saƙo a aiki ne ba iya na annabi ba, hatta su a'imma suna ci gaba da isar da saƙo. Kaga kenan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a wadatu da shari'ar da ya zo da ita ba. Shi yasa suke faɗin cewa Ƙur'ani ba a iya karanta Ƙur'ani a yi aiki da shi, li'annahu kitabun samitun la yatakallamu wa hammalul wujuhi. Wai Ƙur'ani haka kawai yake baya magana, dim a imma su suke magana, in suka yi magana su za su yi maka aya kaza kaza take nufi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bayani lokacin da yake da rai, to yanzu Allah ya ɗauke shi, dole ko a bar Qur'ani, ba zai yi kowa ya karanta Qur'ani wai ya gane ya aiki da shi ba. A imma su ne za su ɗauki Qur'anin su bayyana. Kaga kenan ashe yanzu a wanne yanayi muke yanzu? Ina imamin da zai bayyana wa mutane ko su a wurinsu? Dole ne ya zama cewa a yanzu tun daga shekara ta 260 da aka ce babansa ya mutu, in akwai shi, in ma an haife shi kenan, tun da ya ɓuya alghaibatu sughra har ya zo ya alghaiba al-kubra, har zuwa yau ɗin nan babu shi. Ina ake samun tafsirin Qur'ani daga bakinsa shi misali?
Kaga dole na iyayensa ake amfani da shi saboda akwai shi a rubuce. Alhassan al-Askari mahaifinsa har tafsiri ne da shi. Mun gane wannan? Yawwa, to amma sai dai a samu na waɗancan iyayen, shi dai babu nasa. To kaga wannan amfani muka samu tsakaninmu da shi a matsayinsa na imami. Ina so ku fahimci abin ta a hankalce ma kafin waɗancan nasoshi da suke nuna waɗannan abubuwa duk ba su da asali. To Allah maɗauki ya kyauta mana. Mu koma littafin mu kada mai nisa da shi. Yana cewa wa min al-ma'lumi al-mutayaqqan, nan ne ko? Yana daga cikin abubuwa sanannu kuma tabbatattu da aka yi yaƙini a kansu, anna hadha al-muntazar al-ghaiba al-mafquda, cewa wannan imamin da ake jira kuma ghaibi wanda babu shi, al-mafqud wanda babu shi, an rasa shi, lam yahsul bihi shay'un min al-maslahati wal lutf. Shi dai wannan imamin na ƙarshe, ya sunansa? Muhammad ibn wa? Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Yawwa, wannan mutumi da ake sa ran shine mahadi na ƙarshe, imamin ƙarshe, babu wata maslaha, babu wata tausasawa daga Allah da ta samu al'umma saboda shi ko ta hanyarsa, babu. Don me? Sai ce sawa'un kana mayyitan kama ya ƙuluhul jumhur, sawa'un ma mun ɗauka a mace yake kamar yadda mafi yawan al'ummar musulmi suka ɗauka babu shi, au kana hayyan, ko kuwa yana da rai kama ta zunnuhul imamiyya, kamar yadda su 'yan imamiyya suke zato cewa wai yana nan da rai. Wa kadhalika ajdaduhu almutaqaddimuna, hakanan kakanninsa da suka gabata, lam yahsul bihim shay'un min almaslaha, babu wata maslaha wal lutfi da kuma tausasawa alhasilati min imamin ma'sumin dhi sultan, wadda ake iya samu ta hanyar imami ma'asumi mai iko mai mulki, wanda ta samu ta hanyar waɗannan. Kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati ba'da al hijra, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina bayan an yi hijira, fa innahu kana imamal mu'minin. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Madina, waye shugaban musulmi? Shine. Wa ke musu sallah? Waye alkali? Duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda ake tsammanin yana nan ɗin nan yau shekara 1000 da wajen 300 yana ɓoye, wace fa'ida aka samu daga wurinsa? Ya jagoranci mutane a sallah? Bai yi ba. Ya yi alƙalanci? Bai yi ba. An ji umarninsa? Ba a ji ba. An ji haninsa? Ballantana a hannu? Duk babu. Tatsuniya ce su suka yadda da akwai ta, alhali ku a waƙi babu ita kwata-kwata. To kaga babu zancen wani amfani da za a ce ya amfani mutane ko a duniyarsu ko a lahirarsu. Za mu zo insha Allah nan gaba mun shiga cikin zurfin abin, za mu ga irin maganganun da suka yi. Akwai littafi da wani Almazandarani ya rubuta kan Ilzamun Nasib. Za mu zo da shi insha Allah mu karanta wasu abubuwa daga ciki na yadda suka yi maganganu akan wannan gaiba ta imami, rayuwarsa, ina yake, me, har zancen hikayoyi na cewa ga wasu suna haɗuwa da su, suna haɗuwa da shi. Akwai waɗanda suka ba da labarin wai sun je sun gan shi, sun tattauna da shi, kuma ya ce musu kaza, da kuma yadda za ka roƙe shi in kana son ka tambaye shi wani abu, ko kuɗi ko rashin lafiya ko maganin rashin lafiya da makamanci wannan, duk ka rubuta takarda ka je ka sa a teku ka yi mene, duk irin waɗannan za mu zo dai mu ji su. Aga duk wannan an ƙirƙiro shi ne saboda a nuna muku ku ji kamar akwai shi, alhali babu shi, babu, babu, babu shi, sam sam babu. To sai ke cewa kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati ba'da al hijra fa innahu kana Imam al mu'minin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban mu'minai, alladhi yajibu alaihim ta'atu, wanda wajibi akan musulmi su da'a gare shi, wa yahsulu bidhalika sa'adatuhum, da wannan da'ar kuma za su samu sa'ada, su sami cin nasara nan duniya da lahira. Walam yahsul ba'dahu ahadun lahu sultanun tud'a lahu ko tudda'a lahu al-isma illa Aliyun zamanin khilafatihi. Babu wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan a'imma guda 12, tun daga Aliyu dama suka fara ko, amma cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma za mu zo mu ji a darasinmu na gaba la'alla akan abinda Ibn Taymiyyah zai kawo mana gashi nan a fasali na gaba, maganar a'imma guda 12 nan yana da asali ma hatta a cikin tsarin nasu ko babu. Wannan maganar lafazin ithna ashar din za mu zo mu ji kansa yadda aka yi suka tsaya. Shi yasa dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga ciki, domin adadin ba zai yiwu ba in an sa shi maganar ithna ashar dole ta tashi. To za mu ji dai nan sai yake faɗa mana cewa Babu wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yana da sulta wanda ake masa da'awar cewa ma'sumi ne banda Aliyu radiyallahu ta'ala anhu zamanin khilafatihi, a lokacin da ya khalifanci. Wa min al-ma'lumi bid-darura, sanannen abu ne a sanin da ba a iya ture shi, anna halal lutfi wal maslaha, cewa halin tausasa wannan da maslahan nan, allati kana al-mu'minuna fiha zaman al-khulafa'i thalathati, samun maslaha da samun tausasawa wadda muminai suka samu a zamanin khalifofin nan guda uku na farko, Abubakar da Umar da Uthman kenan, maslahar da musulmi suka samu a ƙarƙashin shugabancinsu a'zamu min al-lutfi wal maslahati alladhi kana fi khilafati Ali zaman al-qital wal fitna, ta fi maslahar da musulmi suka samu a zamanin khalifancin Ali a lokacin da aka yi fitina da saɓanin nan da kashe-kashe. Amma lokacin da ba a fara wannan fitinar ba, musulmi sun samu maslahar su a zamanin khalifancinsa. Amma da aka fara fitinan nan da yaƙe-yaƙen nan, to babu wata maslaha da musulmi suka samu a khalifancin Ali. Ko an samu, an samu, amma bata kai ta Abubakar da Umar ba. Mun gane wannan? To waɗanda ko babu su ma gaba ɗaya, ko ba su yi shugabancin ba, domin shi kaɗai shine shugabanci sai Hassan, Hassan wata 6 radiyallahu ta'ala an, kuma duk ana cikin irin wannan halin rashin natsuwa din. Kaga ba za ka iya cewa zamanin Hassan an samu wata natsuwa da aka samu wata maslaha ma ta shugabancin ba. Sauran kuwa ba su ma yi shugabancin ba. Hussein bai yi ba, ɗansa Zainul Abidin bai yi ba, Albaqir bai yi ba, As-Sadiq bai yi ba, Musa Al-Kazim bai yi ba, Ali ibn Musa bai yi ba, Muhammad bin Ali bai yi ba, sannan Ali ibn Muhammad bai yi ba, Muhammad bin Hassan bai yi ba, hakanan ɗan nasa a wannan al-Askari, shi ma Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Duka babu wanda ya shugabanci da zaka iya ce wannan shugaba ne na al'umma an samu maslahar shugabanci ta haƙƙaƙa a hannunsa, ba a samu wannan ba. Ali ne kawai a zamanin da yake shugabanci, shi ma kafin fitinan nan ta faru. Lokacin da fitina ta faru an samu maslaha, amma maslahar da aka samu bata kai wadda aka samu zamanin Abubakar da Umar da Uthman ba. Kun gane wannan insha Allah. To sai ke cewa wal iftiraq, yau da rabuwar kai, yace fa idza lam yujad man yadda'i al-imamiyyatu fihi annahu ma'sumun wa hasala lahu as-sultanu bi mubayi'ati dhawi ash-shawkati illa Ali wahdahu, in dai har ba a samu waɗanda 'yan imamiyyan nan suke da'awar cewa ma'asumi bane kuma ya samu mulki, mulkin da ma'abuta ƙarfi ne suka yi masa mubaya'a, banda Ali shi kadai aka samu wanda ya samu wannan. Sai ce wa kana maslahatul mukallafina wal lutfi, haka nan kuma maslahar mukallafai bayin Allah, maslahar da za su samu, wal lutfi da kuma tausasawa, allazi hasala lahum, wanda suke samu, fi dinihim, a addinin su, wa duniyahum, da kuma duniyar su, fi zalika zamani, a wancan zamani, aqalla minhu fi zamanin khulafa'i thalatha, bai kai abin da suka samu a zamanin Ali, bai kai abin da suka samu na zamanin Abubakar da Umar da Uthman ba. To sai ce in ku haka yake, ulima bid darurati, an sani ilimi na darura, anna ma yadda'unahu, cewa abin nan da suke da'awa, min lutfi, na cewa wai samun imamanci da samun imamin ma ya zama ma'asumi da kuma a samu wata maslaha alhasila bil a'imma, ta hanyar a same ta ta hanyar wannan a'imma al ma'asumina waɗanda suke wai katangaggu, yace wannan batilun qat'an, shirme ne, ba shi da asali, ƙarya ce, barna ce, ba ta da dalili. A yi da'awar cewa wannan a'imma waɗanda ma ba su yi shugabancin ba, a ce akwai wata maslaha da aka samu ƙarƙashin wato shugabancinsu. Kuma wannan zai nuna mana kuma har yanzu inda da maslaha a can baya tun zamanin daga Hussein radiyallahu ta'ala anhu zuwa sauran jikokinsa, inda wata maslaha ta shugabanci da al'umma suka samu, da a zamanin yanzu ba a buƙatar a ƙirƙiro wilayatul faqihi saboda maslaha siyasar duniya. Kun fahimci abin? Da sai a ci gaba da zama a rashin imamin, ba jihadi, ba juma'a, ba komai har tashin alkiyama. Amma saboda a raya mazhabar sai aka fito da wannan aƙida ta wilayatul faqih. Amma da kafin wannan lokacin babu ko sunan abin ba a sani ba. Na fata kun fahimci wannan abu. An dai har za su ce tabbas akwai maslaha a samun imamin da ba a ganinsa, maslaha ta shugabanci, maslaha ta rayuwar duniya da ta addini, in sun yadda akwai, to da babu buƙatar daga baya a zo a yi wilayatul faqihi da za a riƙa yin tsari a madadin shi imami. A ce ai kun san wilayatul faqihi wanda Khomeini ya fito da ita, Yau da babu buƙatar haka, sai a ci gaba da zama da haka ƙarƙashin lutufi da maslahar wannan imamin da baya nan ɗin. Ban sani ko kun fahimci abin. To wani abin da ke faɗa kenan. Sai ce wa huwa min jinsi alhuda wal iman. To ku yi haƙuri da Ibn Taymiyya in kana karanta littafansa, yana cikin wani abu, in ya tashi ba da misali da wani abu kuma sai ya fita ya wani nisa can, sai a sake dawowa. Za mu shiga wani babu kuma gaba ɗaya ma yanzu da ya fita daga wannan tsari. Ya ce amma misali yake so ya bayar, sai ce wa huwa, wannan abin da suke yi na cewa akwai imami ma'asumi yana nan, ko ya ɓuya ko ya mutu ko ya dai, ko da ke a gurinsu su bai mutu ba, ya ɓuya ko yana cikin sirdabi ko kuma yana nan a duniya, yana nan yana zuwa ko ina, kamar da suka ce duk inda mutane suke yana nan, ana nuna masa ayyukan bayi, duk abin da muke aikata wannan ana nuna masa, shi yasa za su samu damar su roƙe shi ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. To wannan abin sai ce min jinsi alhuda wal iman alladhi yudda'a. Wannan layi ɗaya yake, za ka iya kwatanta shi ka misalta shi da irin abin da ake cewa ana samu na shiriya da kuma imani wanda ake da'awa fi rijalil ghaibi, dangane da wasu da ake cewa mutanen ɓoye. Wannan ya komo mana kuma layin sufaye, za mu ji wani abu a kansu. Ya ce suna da wani itikadi, wani ƙuduri da suke yarda da shi cewa akwai wasu mutane wai rijalil ghaibi, suna nan a wasu koguna suna ɓoye, ana zuwa a haɗu da su, ana samo shiriya, ana samun imani. Kun gane wannan? To shine yake so ya kwatanta yadda waccan take, wannan da muka sani take tatsuniya, to waccan ma da muke magana duk tatsuniya ce. Mutumin da ba a gan shi ba, babu shi, bai yi umarni ba, bai hani ba, ba a san me yake ciki ba, a zo ana ta ko roƙonsa ko sa ran cewa ta hanyarsa za a shiryu, za a samu maslaha, za a samu tausasawa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan yadda muka san tatsuniyar wannan, to haka waccan ma tatsuniya ce. Ya wannan ɗin take? Sai ce fi rijalil gaibi, dangane da waɗanda ake ce ma rijalul gaibi, mutanen ɓoye, bi jabali Lubnan, a dutsen Lubnan, a ƙasar Lubnan akwai wani dutse haka ake ce masa Jabal Lubnan. A mutane wai suna zaton a ƙasansa wai akwai kabarin Annabi Nuhu, a nan yake. Daga cikin aƙidun wasu sufaye ne su kuma suka samu waɗannan abubuwa da can a Sham. Asalin waɗannan wurare gashi, barin karanto mana sunayen wuraren sai mu zo mu bayanin kowanne ɗaya daga ciki. Yace bi jabal Lubnan wa ghairihi, da waninsa, min aljibali, na sauran duwatsu, mithlu jabal Qasiyun, kamar dutsen Qasiyun da ake dangana Qasiyuni, wasu daga cikin malaman sufaye da suka rayu a wannan wurin, bi Dimashq, a ƙasar Dimashq ko a garin Dimashq, wa magharatid dam, da kogon jini. Kogon jinin shi ma a nan wannan dutse na Qasiyun yake, zan zo mana bayanin sa. Wa jabalul Fathi, da dutsen Fathu wanda yake garin abin nan Uswan bi Misr, a garin a ƙasar Misra. Wani hau zalika, da makamancin wannan, minal jibali, na daga duwatsu, wal ghirani, da koguna. To mu koma kan wancan na farko, shi Jabal Lubnan, su da asalin waɗannan wurare da su da waɗanda bai faɗa ba a wasu littafan ya faɗe su, kamar a Iskandariya da Jabalu Laison da kuma waɗannan wanda ya ambata ɗin, ya maimaita su a wurare dai da yawa a littafansa. Yana cewa asalin su da dan an masa tambaya a cikin Majmu'un Fatawa akan waɗannan wuraren cewa da gaske ne ana samun shiriya ko waraka ko kuma ana karɓar addu'a idan mutum ya je irin wannan gurin ya yi addu'a, shine ya ba da amsa, ya ce asali a da can lokacin ana harkar jihadi, an waɗannan in kun kula da su wuraren, wurare ne da suke kan gaba tsakanin musulmi da ƙasashen kafirai. To sai ya zama nan ne wurin da ake ribatsi, fuhur ne na yaƙi da malamai sukan fita su yi dako, wanda kuma manzo Allah sallallahu ya nuna mana falalar yin dako wajen jihadi, a je a zauna wuri saboda tsoron kafirai ko za su biyo ta wurin, ya fi mutum ya je ya zauna a Maka ko Madina ya yi itikafi, falalar wannan irin aikin da ake ce ma ribatsi. To a da an samu malamai sun yi irin wannan, har su Ahmad bin Hanbal zamanin su da manyan malaman musulunci sun yi irin wannan dakon. To daga baya sai aka samu wasu daga cikin masu wanda suke da'awar tasawufi da takashufi da zuhudu, sai suka koma zama a wannan wuraren. Muna fahimta? To abun kuma sai ya zama wata al'ada, ana zuwa gunsu ana neman wani abu ko neman tabarruki ko makamancinsa, ko saboda wasu sun mutu a wurin. Mun gane? Har wani Asari Saqati Yana ba da labari cewa wata rana ya je wannan Jabal Lubnan ɗin, sai ga guragu da makafi rakwatam duk an taru haka yaro yaro an zauna a wurin wajen mutum ɗaruruwa. Shi ne yake tambaye su, ya ce ku kuma me kuke jira a nan? Sai suka ce ai wani bawan Allah ne yana zaune a cikin wannan kogon yana taimakawa, in yi muku addu'a sai duk a warke. Sai ce to bari mu jira shi. Suka jira shi, mutumin ya fito ya addu'a ya koma, ba abin da ya faru, ba gurgun da ya miƙe, ba makawan da irinsa ya buɗe. To shine sai ce bari in bi shi ni. Shine ya bi shi, sai ya tambaye shi ya ce ni ma ina da matsala, amma ni tawa ba a waje take ba, a zuci take, ina son a yi mun maganinta. To shine sai yake ce masa ka kiyaye, ka rabu da waɗannan, Allah kishi ne da shi, in ka ce za ka zo wuri na to zai yi kishi, zai ji haushinka, ka fita daga wannan harkar tamu, koma kawai ka tafi, ni na san ka kai waye. Asiri saqti shi ma ɗaya ne daga cikin irin wannan malaman a masu zuhudu din. Don haka irin waɗannan abubuwan an daɗe ana yin su a wannan wurin. To shi ne wata ake tambayar Ibn Taymiyya, wai da gaske ne akwai wasu mutane masu gashin awaki suna zaune a irin wannan wurare din, suna ɓuya musamman a Magharatu Dami? Gashi tan da na ambata mana, ga inda ya faɗa mana anan, yace akwai Jabal Qasiyun. Jabal Qasiyun a Dimashqa yake, a Syria. To akwai Magharatu Dam. To shi wannan Magharatu Dam ɗin, ko in ce kafin zo kansa, wurare uku ne a Jabal Qasiyun da malamai suka ambata. Akwai abubuwa uku a wannan wuri. Na farko akwai inda suke ce ma Arrabuwa, wanda suka dangana ta wai zuwa ga Annabi Isa, wannan ne wurin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Akwai kuma Almaqam wanda suka dangana zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To na uku shine wannan Magharatu Dami, wai kogon jini. Kun san jinin waye? Suka ce wai anan Habila yake, wanda Kabila ya kashe shi. Wai shine ya roƙi Allah cewa Allah ya bar jinin nasa a cikin wannan kogon, kuma ya roƙi Allah a bar wannan wuri ya zama nan ne wurin karɓar addu'a, duk wanda ya zo ya addu'a a wurin Allah zai karɓa. Wannan asalin wannan Magharatu Damin kenan, damin na Habila ne kamar da suka ambata. To shine suke ambata cewa a wannan wuri, kamar da wai wannan Ibnu Asakir ya ruwaito a tarjamar wani mutumi, shi Ahmad ibn Kathir, wai wata rana ya yi mafarki. Kun san dama duk irin tatsuniyoyin harkar sufaye, an yi mafarki da wani da wani sun yi mafarki. To shine sai yake cewa shi wannan Ahmad ibn Kathir ya yi mafarki. A mafarkin nasa sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga Abubakar, ya ga Umar, ya ga Habila, haka suke su hudu da a cikin wannan wai a kogo. Shine wai istahalafa Habila, sai ya nemi Habila ya masa rantsuwa cewa wannan jinin da ke cikin wannan gurin nasa ne. Shine Habila ya rantse masa ya ce wallahi tallahi jini na ne wannan, kuma ni na roƙi Allah cewa a bar wannan jinin, kuma na roƙi Allah a sa wannan wurin ya zama wurin karɓar addu'a. Shi yasa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar kullum ranar Alhamis za su je wannan kogon. Na? A shi dai haka ya faɗa. Ban san ko har yanzu ba ko iya wancan lokaci. To wannan ai kun ji dai tatsuniyoyi ne haka ko? Abin da yasa na kawo muku ma har wannan kisa dan ku ji abubuwan hankali ba zai karɓe su ba. To ka zo kai mamakin a ce mutane suna ƙarƙashin wata aƙida, a cikinsu ma har da wai intellectuals masu karatu, an boko, an karanta kaza, wai za a yadda irin wannan abun da wani imami a ɓoye a wani wuri ana zuwa a aika masa wasiƙa an yadda zai yi kaza, kuma har yau gashi an samu mulkin ma na gwamnatocin Shi'a a ƙasar da yake, amma har yanzu ya kasa fitowa. In har tsoro ne ya sa ya fito na azzalumai a wancan lokacin, yanzu an samu gwamnatocin Shi'a a Iraki, gwamnatin Shi'a ce, ba komai da ake sai na Shi'a, zai iya fitowa. Najaf yanzu ba ƙarƙashin Saddam take ba, ba ƙarƙashin wasu shugabanni suke da aka faɗa azzalumai a baya ba, a ƙarƙashin Shi'a take tunda Amerika ta ɗauka ta basu yanzu tun 2003. Haka ne ko ba haka ba? Amma wannan imamin har yanzu ba fito daga inda yake ba. Kaga ashe asalin wannan abun lokaci ya zo ana ƙaryata mana wannan abun, tabbas babu shi. Allah maɗauki ya sauƙe mana. To shine da yake kawo mana waɗannan abubuwa sai yake cewa fa inna hadhihi almawadi, waɗannan wurare da kuke ji ko kuke gani ana faɗa, yaskunu aljinnu, aljanu ma suna zama a gurin, aljanu ne suke zama a gun. Wa yakunu biha shayatin, akwai shaydanu sune da aljanu. Wa yutara'auna ahyanan li ba'd nas, kuma ana ganin su, wasu mutane suna ganin su.
Shine Ibn Taymiyyah nan abin da yake nufi, tambayar da aka yi masa da na ambata mana ɗazu, suna cewa ana ganin wasu mutane gashin su gashin awaki, suna rarrafe ko suna tafiya da kafa, in mutum ya kira su za su zo su biya masa buƙata. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa wannan aljanu ne, ba wasu mutane ba ne, ba salihai ba ne, dan su sun ɗauka waliyai ne, kamar da irin abin da ake samu yanzu, sai a ce wani waliyi ya mutu a wani wuri, wali mai tsamiya ake da shi a nan ko da tsamiyar wani wali, lokacin da aka tashi roƙon ruwa mata su je gun wai waliyin ana roƙon ruwa. Duk wannan jahiliya ce da khurafa, wanda wajibi da gwamnatoci da malamai su yi bayanin da za a hana waɗannan abubuwa ɗin. Bai halatta ba mutum ya je ya shirka ya roƙi wani wanda ba Allah ba ya saukar da ruwa. Haka ji a ce wani wali dan marina ko walin wane ne a wasu wurare, haka a allaka zuciyar mutane ba da Allah ba subhanahu wata'ala. To duk wannan min jinsin wannan waɗancan abubuwan na khurafar su yan shi'a da suke yi. Ba wani imami a cikin surdabi ko a ina yake, babu. Yawwa, amma su sun yadda da waɗannan abubuwa ɗin. Sai ce mafi yawan waɗannan wuraren da kuje ana faɗa kogon kaza kogon kaza, aljanu ne suke zama, saboda sun san mutanen suna gaskata irin waɗannan abubuwan, sai su zo in sun roƙe su, sai kuma mutanen ko aljanun su fito su yi musu wani abu na biyan buƙata. Yace wa yaghibuna anil absari, sai kuma in an gansu sai kuma su buya, ba a ganin su, fi aktharil awqati, a mafi yawan lokuta. Fa yadhunnu al-juhalu, sai jahilai su zato annahum rijalun min al-insi, cewa wasu mazaje ne daga cikin mutane. Yace wa inna ma hum rijalun min al-jinni, alhali kuwa wasu wato a mutane ne kawai daga cikin aljanu. Har daga cikin abin da suke ambatawa ma a nan, suna faɗa cewa abdalun nan na sufaye wai su ma a wannan magaratul damin suke. Kun san abdalu? Mun taɓa magana su kwanaki dai kuna mantawa. Kashe-kashen waliyai a wurin sufaye ba mun faɗa ba, suna da gauthi ko akwai kuma akwai qutubi, jam'i shine aqtabu, yawa, akwai kuma abdalu, to haka akwai nujaba'u. To su waɗannan abdalun guda 40 ne, wai a wannan kogon jinin na Habila wai a nan suke. Duk lokacin da ake son wata buƙata sai a kira su. Akwai waɗancan kuma guda autadu guda bakwai, ai mun taɓa zancen su a nan. Yau akwai autadu guda bakwai, su suke riƙa duniya, su suka riƙe, su ne turakun da duniya ta tsaya domin su. Duk a tatsuniyar masu harkar tasawufi duk za ku ji waɗannan al'amura ɗin. Kun ga daɗin sunna kenan. Yawwa, wannan ba gaskiya ba ne, to wancan ɗin ma ba gaskiya ba ne. Ina gaskiya take? Tana gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Allah tabbatar da mu akai. To sai ce waɗannan ba wasu ba ne, kawai aljanu ne, kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki yake cewa wa annahu kana rijalun min al-insi, cewa lalle akwai wasu mazaje daga cikin mutane, ya'udhuna, suna neman tsari, bi rijalin min al-jinni, da wasu mazaje daga aljanu, fazaduhum rahaqa, sai suka ƙara musu a saban Allah da bacewa daga hanya, shine rahaqa. Yace wa haula'i yu'minu bihim wa biman yantahiluhum min al-mashayikh tawa'ifu dalluna, wasu ƙungiyoyi ne batattu suke imani da waɗannan da kuma wanda yake da'awar a hanyar su yake. Kun gane wannan? Ma'ana waɗancan mutane da aka faɗa a baya ana da'awar suna waɗannan wurare da ake faɗa na koguna ɗin da sauransu da duwatsu, to masu imani da su su ne wasu ɓatattun mutane da suka yi imani da su, kuma suka yi imani da shehunan da suka shiga rigar wannan aikin. Shine intihali, ka shiga rigar wani abu kana yi. Ma'ana dai batattun mutane ne suke bin wannan hanya, suke roƙonsu, suke zuwa neman agajinsu, suke zuwa wato su biya musu bukatu a waɗannan koguna. Sai lakinnal mashayikh alladhina yantahiluna rijalal ghaibi, sai ce kai amma fa bari ma ka ji, su shehunan da suka shiga rigar waɗancan rijalil ghaibin da ake faɗa, aljanun da ake faɗa a cikin waɗannan koguna ko duwatsu, ya ce la yahsulu bihim min al fasadi ma yahsulu bil ladhina yad'una al Imam al ma'sum. Sharrin da ake samu da fasadin da ake samu ta hanyar aƙidar su bai kai sharrin da ake samu da fasadin da ake samu ta hanyar masu da'awar imami ma'asumi ba. Kun gane wannan? Dan me? Sai ce balil mafsadatu washarru alhasilu fi haula'i akthar, da mafsada, barna da sharrin da ake samu a wurin masu da'awar imami ma'asumi tafi. Dan shi imamu ma'asumin babu shi ma asalan, in an je kuma ba a ganin komai. Waɗannan ko ana zuwa ma ana ganin wani abu, duk da cewa duka bata ne yau, amma ƙaryar a can tafi girma.
Saboda an in ka je gun ma ko shekara nawa za ka yi kai da'awa, ba wani abu da zai zo maka. Wannan kuma su kiran wasu mutane da aka taɓa yin su ne, wani shehu wane ne, wani waliyi wane, za su je suna roƙonsa, duk da cewa duka shirka ne, to amma batan wancan ya fi wannan, domin wancan gaba ɗaya ma babu shi, ba tasirinsa, ba alamarsa. Kun gane abin? Sai ce fa innahum yadda'una da'wata ila imamin ma'sum, domin su suna da'awar kira ne zuwa ga wani imami cewa ma'sumi. Wala yujadu lahum a'immatun zawu saifin, ba su da kuma imamai masu saifi, masu takobi, masu shugabanci, yasta'inuna bihim, wanda suke neman taimako da su. Babu wanda yake shugaba ne zai tsare musu haƙƙinsu, zai tsare musu maslaharsu ta duniya a ko lahira. Yace illa kafirun, sai dai ka gansu sun makale wani kafiri, aw fasiqun, ko kuma wani fasiki, aw munafiqun, ko munafiki, aw jahilun, ko wani jahili. La takhruju ru'usuhum an hadhihi al-aqsam, manyan su duk ba sa fita daga waɗannan nau'i guda huɗu. In dai manya ne da suke jagorancin su, mafi yawan su ka bincika ka gani, zaka samu cewa ba su yadda da addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, masu kafa musu waɗannan aƙidu. Shi yasa kar ku manta na gaya mana a baya cewa asalin waɗannan aƙidun suna komawa ne zuwa ga wasu mutane guda uku da suka rayu a zamanin Albaqir da zamanin Ja'far Sadiq. Hisham guda biyu, Hisham ibn al-Hakam da Hisham ibn Salim al-Jawaliqi, da kuma wato Shaitanu Taq, wanda suke cewa Mu'min Taq, Muhammad ibn Ali al-Ahwal, kwanan nan ma na gaya mana shi. Waɗannan mutum ukun su suka ƙirƙiro aƙida shi a baki ɗayanta, suka ƙirƙiro mazhabar, suka sa a harshen a'imma, suka yi ƙaryar cewa waɗannan a'immar suna kan wannan aƙidun, har aka rubuta littafai a kanta ake yaɗa wa mutane. Amma asali babu ita, ba ta da alaƙa da Ahlul Baiti, ba maganganun waɗannan mutanen ba ne, wanda mun tabbata malamai ne na kirki, musamman su Albaqir, su Al'imamu Sadiq, manyan malamai ne na musulunci, Ahlus sunna ne, su ba ruwansu da waɗannan aƙidun. Amma wannan mutanen su suka sa ala alsinatihim kuma suka yada wannan a matsayin wata mazhaba da aka samu. Wannan duk za mu zo nan gaba insha Allah mu ji su da irin maganganun da suka yi da abubuwan da su ne asalinsa. Yace wal ismailiyatu sharrun minhum. Kai yan Isma'il, mu yi ƙoƙari mu gama wannan fasalin ko sai mu tashi fasali na gaba. Yace yan Ismailiya sun fi su ma sharri, fa innahum yad'u ko yad'una ila al-imam al-ma'sum, su suna da'awa zuwa ga imami ma'sumi, wa muntaha da'awatihim ila rijalin malahida. Amma a ƙarshe in ka dubi da'awar da suke yi, suna kira ne zuwa ga ai imani da wasu mutane malahida, mulhidai ne, munafiqai, fussaq, ba ruwansu ma da ma addinin gaba ɗaya. Mun san dai aqidar Ismailiya, yan batiniya, ba sai mun ta maimaitawa ba. Yace wa minhum man huwa sharrun fil batini min al-yahudi wan nasara, a cikin su akwai wanda sharrin sa nan can ƙasa na zuci yafi Yahudawa, yafi Kirista, irin makirsin da suke da shi akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin su ga sun kawo shi ƙarshe. Yace fadda'una ila al-ma'sumi, masu da'awa, masu kira zuwa ga ma'sumin nan, la yad'una ila sultanin ma'sum, ba sa kira zuwa ga wani sarki tsararre wato wanda yake ma'sumi, bal ila sultanin kafur, suna kiran mutane zuwa ga wanda yake ma kafur a zamani dai a waje mai shugabancin su baya wuce wannan. Wannan yana zancen a zamanin waɗancan na baya da ya zauna da su shi Ibn Taymiyya, domin a zamanin ba su da shauka, ba su da ƙasa tasu, ba su da shugabanci nasu, duk 'yan shi a lokacin nan. In kaga suna yadda da wani, to sai wanda yake yakar musulmi, ko su koma gindin Tatar, ko su koma gindin Yahudu da Nasara su hulɗa da su, domin lokacin ba su kafa gwamnati ba kamar yadda ake da ita yanzu. To shine sai yake cewa wa hadha amrun mashhurun, wannan sanannen abu ne, ya arifuhu kullu man lahu khibratun bi ahwalihim, duk mutumin da yake da wato sani da halayensu ya san cewa yanayin masu wannan aqida kenan. Yace wa qad qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah yana umarta ku ku miƙa amanoni, ku ba da amanoninku wa zuwa ga ma'abuta amanan nan. Wa idza hakamtum bainan nasi, in kun yi hukunci kuma tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukuncin nan da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, ya Allah kuwa ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira, lalle Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shugabanni daga cikin ku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in har kuka saba kuka yi jayayya akan wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, to ku mai da shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna gane wannan zancen? Na san duk kun haddace wannan ayar. Me yake so ya faɗa mana a nan? Gashi Sai bayan ya kare ayar ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sai ce fa amara Allahu al mu'minina. Kun ga a wannan aya Allah ya umarci mu'minai inda tanazu'i, in sun yi jayayya sun sassaba a wajen ra'ayi da fahimta, bin raddi ila Allah war rasul, su mai da lamarin su zuwa ga Allah da manzo a yanke musu hukunci. Ina gaskiya take, ya za a sani? In na ce abu kaza fari ne, ka ce abu kaza baki ne, ina za mu gano gaskiyar? Sai a koma Qur'ani, a koma kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Ibn Taymiyyah ce walau kana linnasi ma'sumun ghairu rasuli sallallahu alaihi wasallam, inda mutane suna da ma'asumin da ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama zai zo nan daga baya, la amarahum, da Allah ya umarce su bir raddi ilaihi, cewa su koma shi ma su mayar masa lamari in an yi saɓani. Da sai a ce akwai imami a gari kaza ya ɓuya lokaci kaza, ku je ku same shi, zai warware muku matsalar da kuke ciki. Allah bai faɗa mana wannan alƙur'ani ba. Kullum a cikin alƙur'ani kana karanta alƙur'ani, da wa ake haɗa mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yi da'a gare shi za ku shiga aljanna, wanda ya masa da'a shine mutumin kirki, wanda ya da'a ga manzo ya yi da'a ga Allah. Duk zancen kenan, amma babu zancen a'imma. Shi yasa yana nan za mu zo da wannan riwayar insha Allah mako na gaba, a ƙarƙashin maganar da yake cikin cewa adadin imamai guda 12 nan, suna maganar cewa wallahi wai da an karanta ƙur'ani yadda ya kamata, haƙiƙanin karatu, to lalle wallahi akwai sunayen a'imman nan suna nan a cikin alƙur'ani, su 12n kakaf duk da sunansu a ciki. Wai ƙur'anin ne ba a karanta shi daidai ba. To kaga dole ka ce wani ƙur'anin ne daban ba wannan namu. Za mu zo mu ji insha Allah daga cikin riwaya da suka faɗa, ya ce da suna da imami banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'asumi kai banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya umarce mu mu koma zuwa gare shi. Fadalla alqur'anu, kun ga kenan ashe alqur'ani ya nuna mana ala annahu la ma'asuma illa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, illa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, babu ma'asumi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗauki ya ƙara tabbatar da mu akan hanyarsa sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka karkace daga kanta kuma muna roƙon Allah Maɗaukaki ya tallafo su, ya dawo da su kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da ilimin da ya ba mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها